Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Aminci TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitacciyar nasiha ce da jan hankali akan haƙƙoƙi na ‘yan uwantaka ta musulunci da ‘yan uwantaka ma ta mutuntaka. Addinin musulunci addini ne da bai tsara ɗan adam ya rayu shi kaɗai ba. Wajibi ne mutum ya zamana yana rayuwa tare da mutane daban-daban da ‘yan uwansa na mutuntaka, wato mutane da ‘yan uwansa na jini da ‘yan uwansa na addini. To kowanne kuma ya ba su haƙƙoƙinsu da mutuncinsu da darajarsu wanda ya wajaba musulmi ya kula da su. Yanda kuma yake wajibi, yanda sallah da azumi da zakka da hajji suke wajibi, haka yake wajibi kula da irin waƴannan ƙa'idoji na ‘yan uwantaka. Wajibi ne musulmi ya girmama musulmi ɗan uwansa, wajibi ne musulmi ya tsare mutuncin musulmi ɗan uwansa, ya tsare dukiyarsa, ya tsare jininsa, ya tsare masa iyalinsa. Babban abin da zai nuna mana wajabcin wannan shine yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake nuna mana duk abin da ka yi wa ɗan uwanka kamar kanka ka yi wa ne. Alheri ka yi to kanka ka yi ma, sharri ka yi masa to kanka ka yi wa. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Yayin da Allah yake hana a yi kashe-kashe, ka kashe wani, sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kanku, Allah ya kasance mai tausayi ne a gare ku. A nan ana nufin kar ku kashe junanku. To amma saboda in ka kashe wani, kanka ka kashe, kamar ka kashe kanka ne. Sai Allah ya ce kar ka kashe kanka, kar ku kashe kawunanku. Dan a nuna cewa yadda ya wajaba ka tsare rayuwarka, haka ya wajaba ka tsare rayuwar ɗan uwanka musulmi ko ɗan uwanka mutum ma, in ba da wani dalili da shari'a ta yadda a zubar da jininsa ba. Haka kuma da Allah yake umarnin a tsare dukiyar juna, kada a yi sata, kada a yi zamba cikin aminci, kada a yi 419, kada a yi ƙwace, kada a ɓarnatar da dukiyar juna. Sai ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar ɓarna. Ma'ana kada ku ci dukiyoyin junanku. Idan ka saci dukiyar wani ko ka ɓarnatar masa da dukiya ko ka ha'ince shi, to kamar dukiyarka, kamar taka ce ka ɓatar. Haka kuma a huɗubar bankwana da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, yana cewa ku sani da jininku da dukiyoyinku da mutuncinku da rayukanku haramun ne ga junanku. Saboda haka babban haƙƙi na ‘yan uwantaka shine mutum ya ji a ransa cewa yadda yake da ‘yanci da wajabcin da cancantar ya samu ingantacciyar rayuwa, ransa ya zama cikin aminci, to haka ‘yan uwansa ma. Yadda yake da buƙatar dukiyarsa ta zamana cikin aminci, to haka ya zamana dukiyar ‘yan uwansa musulmi ya kare su, haka ya kare lafiyarsu kamar yadda zai kare lafiyarsa, ya kare mutuncin iyalansa kamar yadda zai kare mutuncin iyalan ‘yan uwansa musulmi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi kamar jiki ɗaya ne, idan wani ɓangare na jiki ya taɓu, to duk jiki sai ya kama zazzaɓi, sai ya kama rashin bacci. Wannan haka ya kamata mu so junanmu, mu tallafi junanmu, duk abin da ya sami ɗayanmu na alkhairi mu ji mu abin ya samu, duk abin da ya samu ɗayanmu na damuwa mu ji damuwar. Kamar yadda ba za mu jawo wa kanmu damuwa ba, to kada mu jawo wa wani. Kamar yadda ba za mu zub da jininmu ba, to kar mu zub da jinin wani. Kamar yadda ba za mu ɓarnatar da dukiyar wani ko mu taɓa mutuncin wani ba, to kada kawunanmu ba kai, to kada mu yi wa wani. Wannan a dunƙule su ne haƙƙoƙi na ‘yan uwantaka na musulunci da kuma ‘yan uwantaka na mutuntaka ma gaba ɗaya.
Wanda mutum ba zai zama cikakken musulmi ba sai ya kula da waɗannan haƙƙoƙi, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Cikakken musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa, ma'ana ba zai komai na cutarwa gare su ba ta hanyar amfani da harshensa ko ta hanyar amfani da hannunsa. Allah ka ba mu ikon zama musulmi na ƙwarai cikakku, ka ba mu ikon ɗabbaƙa 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum.